الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa na Musulunci, za ku ga ban yi doguwar muƙaddima ba, saboda akwai malamai da masu abin suna nan. Iyaka dai za mu ba da 'yan shawarwari kaɗan ma ango da amarya. Muna addu'a Mubarak Murtala Buhari Jaɓi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka tsakaninsa da amaryarsa. Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Wannan zurfaffen tunani da suka yi na a gayyato malamai a ce ƙala Allahu ƙalar Rasul. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Iyayen shi da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya yi musu rahama, ya haskaka kaburansu, ya yalwata makwancinsu. Ita kuma amarya, muna mata addu'a Allah ba ta iko dafe kan, amma dai nan da sati 2 ko wata 2 mu dawo ya ƙara mata kishiya. Allah ya ƙara masa buɗi, in jin dai ba ta jina. Bayan nan shawarwarin guda shida ne, la'alla lokaci ba zai ishe mu ba, amma dai babana dokta ya bani lokacinsa. Babana Malam Isaka Jibril shi ma yana da minti 40, ya ce ya bani. In muka haɗa la'alla ya ishe mu. Shawara na farko, aure ibada ne, ba ado ne da ake yi da shi kamar yadda ake sa tufafi ba. Abinda kuma aka ce ibada ne, dole za a bi sharuɗa da hanyoyi da shari'a ta shimfiɗa wajen yin wannan ibada. Sau da yawa matasa ana aure yanzu, amma saboda lokacin da za a nemi auren ba a neme shi da niyan ibada ba, da ta shigo cikin gida sai a yi sati 1, sati 2 a fara samun matsala. Wata 1, wata 2 an fara samun third party, ya fara kawo shawarwari da gyare-gyare. Wata 6 zuwa shekara guda ta je haihuwa, sai a ce to daga can ta zanna. Me yasa? Saboda ba a bi hanyoyi da shari'a ta shimfiɗa wajen yin auren ba. Iyayenmu da kakanni suna faɗa mana lokacin da ka zo yin aure, sai su ce wane sai haƙuri, wane sai haƙuri. Wannan haƙurin idan baka yi amfani da shi ba, ba za ka san me ake nufi da aure ba. Kenan kaman abu na farko da muke so angon nan da amaryan nan da waɗanda suka yi aure da waɗanda za su yi aure su sa a samun nasarar zamantakewan aure shine haƙuri. Wannan kuma haƙuri magani ne na komai na duniya. In kasuwanci ne sai haƙuri, neman ilimi ne sai da haƙuri, zuwa masallaci ne sai da haƙuri, alwala ne sai da haƙuri. Duk wani abu da za ka yi na rayuwar duniya sai ka yi haƙuri. Idan ba ka yi haƙuri ba, to babu yadda za a yi ka iya yin nasara akan wannan abu. Shi yasa idan muka leƙa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake jagoranmu ne, daga alifun ɗinsa har ya'un ɗinsa ana buƙatar mu ɗauki darasi a komai. Da ya zo zamantakewa da shi da iyalansa, sai da ya sa haƙuri, saboda da ya sa haƙuri sannan ya zanna da me? Ya zanna da iyalansa. Wata rana mu gane yadda mace take dole sai ka sa haƙuri shine ya zo cikin gida sai suka taɓa shi, saboda irin a karantar da mu wani hanya na ladabtar da mata, sai ya tafi ƙofar gida, irin ɗakin da yake yi a ƙofar gida, ya zo ya zanna ya yi kwana 29.
Bai shiga cikin gidan ba. Aisha radiyallahu anha tana kirgawa, yau ɗaya, gobe biyu, jibi uku. Da aka zo rana na 29 ya shigo cikin gida, babu wadda ta biyo shi ta zo ta ba shi haƙuri. Da ya shigo cikin gida sai Aisha ta ce, ba cewa kai wata ɗaya za ka yi ba? Sai ya ce, eh, wata ɗaya zan yi. Ya ce, to ai kwana 29 kai. Ta matsu ya dawo, amma da ya dawo yanzu me yasa ya dawo yau? Sai ta ce ai, sai ya ce, Aisha, ai wata kwana 30 yake kuma yana yin kwana 29. Watan nan kwana 29 yayi. Abinda nake so mu gane a nan shine, dattijo, jagora, uba, manzo, annabi, as-sadiqul amin, idan mace za ta sa shi ya zanna a ƙofar gida ya yi kwana 29, to kai me min babi aula. Shi yasa a masallaci, shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ita mace ba ita take yaji ba, kai namiji kai za ka yi yaji. Ka tafi masallaci kamar yadda yanzu malam ya faɗa, ka yi kwana 29 a can, amma ba ita za a kora ta tafi me, ta tafi gida ba. Ita idan an matsalan ya taso, sai dai a tura ta ta je ta yi shawara, ta rabu da aurenta ko ta zanna da aurenta. Sai aka ce me? Sai aka ce namiji shi yake yin yaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, idan kana son ka ji daɗin zamantakewan auren, dole sai ka ba wa kanka haƙurin wannan halittar da aka baka ta zama matarka ba irinka ba ne. Ita a lankwashe take, abinda kai kake ganin daidai ne, ita ba a daidai take ganin shi ba. Kana iya cewa idan za ka fita yau, ina son a yi mun shinkafa da wake da mai da yaji da kokumba da salad. Kana fita sai ta ga ita wallahi yau tuwo take so da miyan kuka da rana. Duk umarninka ba za ta yi ba. Me za ta yi? Za ta dafa abin da ita shi take so. In ka dawo kai magana, za ta ce shi ta ga dama. In kai faɗa ka nuna ranka ya ɓaci, ranta ya ɓaci. Me yasa ranka ya ɓaci? Me yasa kai ranka zai ɓaci? Laifi aka yi maka, amma da ka ɓata rai sai ita ma ranta ya ɓaci. Me ya ɓata mata rai? Me yasa za ka yi fushi da ita? So idan ka ce komi in aka yi za ka yi fushi da ita, duk matan duniya aka baka za ka yi me? Za ka iya rabuwa da su. Saboda haka dole a mataki na farko ka sa haƙuri a zamantakewanka da kai da ita matar, ka sa haƙuri da iyayenta, ka sa haƙuri da iyayenka, saboda wasu ritsoma da zai iya shigowa cikin maganganun, idan kai baka kai zuciya nesa ba, baka yi haƙuri ba, babu yadda za a iya me, a iya samun nasara a nan. Ka riƙe haƙuri, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, ka yi haƙuri. Kuma kar kalmar ta baka tsoro na ba da haƙuri. Wani ya zo ya ce ma babansa, ina so in yi aure. Sai ya ce, ba ni haƙuri. Sai ce, baban, me yasa zan baka haƙuri? Ya ce, ba ni haƙuri na ce. Aka yi ta rikici, sai ya ce, ka yi haƙuri. Ya ce, okay, you are ready for it. Yanzu kan kana me, ka kama hanyar yin auren. Ita kawai from nowhere za ta yi fushi. An zanna gidan nan an daɗe, an ɗauki lokaci, saboda haka me, saboda haka yau bari a yamutsa gidan. In baka shigo ka yi haƙuri ba kuma, gidan ya yamutse har abada kenan. Abu na biyu daga cikin abin da yake inganta rayuwar aure shine gaskiya. Da kai da ita ku kasance me, kuna da gaskiya, ita tana da gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Tauba ya ba mu labari, ba sai ka ja ayan ba, a labarin Ka'ab bin Malik lokacin da aka je gazwatu Tabuk, bai je ba, da abin da ya faru da su ya faru da su na kwana 40 ko kwana 50 ba a yi magana da su ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyi a ciki, sai ya ce, wa kunu ma'as sadiqin. Su da suka yi gaskiya, suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, sai aka umarci sauran sahabbai ma da suka je gurin yaƙin, sai aka ce ku kasance da wayannan da suke da gaskiya. So ashe a zamantakewan aure a yi gaskiya. Za ta fito ta je unguwa, ta faɗa maka inda za ta tafi. Za ka fita ka yi wani abu, ka faɗa mata gaskiya. Za ga so da yawa wani lokaci abokanai sai su yi ta zuga ango, su ce wallahi to ba a faɗa musu gaskiya, ba a faɗa musu kaza. Ba haka ba ne. Akwai abin da za ka faɗa mata gaskiya, akwai abin da kuma me za ka ɓoye mata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisai ingantattu gurare da dama ingantattu, yake cewa idan masu gaskiya suka yi kasuwanci, suka yi gaskiya, burika lahuma, za a sa musu albarka a ciki.
Zai ɗauku daga kan kasuwanci, zai shiga cikin sana'a, zai shiga cikin kasuwancin, zai shiga cikin neman ilimi. Duk lokacin da aka sa gaskiya kan wannan hanyar, za a samu me? Za a samu nasara akan wannan. Ma'aurata su zama mai, su zama suna da me? Suna da gaskiya. Abu ne da yake inganta rayuwar aure ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da yake kawo nasara a rayuwar aure na uku shine akwai girmama jinsin juna. Ita mace ce, ka girmama jinsinta na kasancewanta mace. Kai namiji ne, ita ta kasance ta girmama zamantakewanka, zamantakewan kai ne, kai namiji ne. Lokacin da Annabi Yusuf, abin da ya faru tsakaninsa da matar mai gidansa, da suka zo sai aka ja hankalin matan, girmama mijin da za ta yi shine ta ɗauke shi a matsayin shugaba. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Sai suka samu shugabanta a ina? A ƙofar gida. Wane ne shugaban nata? Mijinta. Idan ya shigo cikin gida, kika kira shi da sunansa da kike kiran shi, kika zannar da shi, bayan kin zannar da shi, kin ɗauko abinci kin kawo masa, ƙafansa akwai safa, ki cire masa takalmin, ki cire masa safan, akwai roba, kin ɗebo ruwa cikin roban, ki kawo hannunsa a cikin roban, ki wanke masa hannunsa. Kin wanke hannun, ki ɗauko cokali, yana zanne. Bayan kin wanke hannun, ba wai maganin shi ya ci abincin da kansa ba, a'a, ki ɗauko abincin ki bashi ya ci da kansa. Ki girmama shi lokacin da ake cin abincin. Kina bashi me? Kina bashi labarbaru, kina maganganu da shi, kina ranka ya daɗe. Idan za ki masa magana, ai kun ga inda za ku yi abu kaza. Kina amfani da lafazi na girmama matsayinsa na shi ne shugaba, to zamantakewan zai yi me? Zamantakewan zai yi daidai. Kuma lokacin da kika ba sa girmansa na cewan shi shugaba ne, shi kuma za ki tankwasa shi fiye da yadda makeri yake tankwasa ƙarfe idan ya yi me? Idan ya shiga cikin wuta. Bari mu misali da Fir'auna da Asiya. Ku duba kangaranci irin na Fir'auna. Annabin Allah bai jawo ya tankwasa shi ba, ayoyin Allah ba su tankwasa shi ba, siyasa na duniya ba su tankwasa Fir'auna ba, amma sai ga matarsa ta tankwasa shi, ya ɗauko jariran da ya sa ma kansa alkawarin sai ya halaka duk jaririn da za a haifa, kuma ya duk duniya babu wanda zai tunkare shi ya hana shi wannan. Amma sai ga matar ta zo cikin maganganu masu sauƙi da lafuzza masu sauƙi, ta yi amfani da su, ta me? Ta girmama shi. Kuma aka zo aka reni Annabi Musa a cikin gidan. Me ya kawo wannan? Shine girmamawa. Girmamawa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ita kuma matsayinta na jinsin 'yan adam mace, girmama ta da za ka yi, mataki na farko a ƙarƙashin girmamawan, kar ka ɗauke ta ta kai ka hankali. Tana da hankali, amma kar ka bata girman da wai tunaninta da tunaninka daidai yake. In kai wannan, ba girmama ta kai ba. Girmama tan da za ka yi shine ka ɗauke ta tana ƙasa da kai, wayonta da tunaninta da komi yana ƙasa da kai. Makirci dai kan tafi ka, amma da wayo da hankali shi kan a dawo me? A dawo nan a yi me? Ka nuna cewa tana ƙasa. So girmama jinsin juna yana da me? Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na uku da abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke inganta rayuwar aure shine me? Shine akwai tsafta. Tsafta kuma yana da yawa. Akwai tsafta na zuciya, akwai tsafta na gangan jiki, akwai tsafta na environment cikin gidan da ake zanne. Tsafta na gangan jiki da me? Da lokacin da za ka zo a cikin gida, tun daga gashin kanka har tafin kafanka, ma'ana har farcenka, Musulunci sai da ya karantar da kai yadda za ka kula da wannan tsaftan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a cikin watan Ramadan, tana cikin gida, amma zai miko kansa daga ina? Daga windo. Idan ya miko kansa, idan ya zo, me za ta yi? Za ta wanke masa gashin kansa ne. Idan ta wanke masa gashin kansa, ta tsefe mishi, ya koma ya yi itikafinsa. Sau da yawa in ka dawo ka zo ka ce, "Zo wanke mun kai," in ta zo ta wanke maka kan, ka ba ta kan ta wanke maka. Wani yana daga cikin me? Abu ne mai kyau da yake me? Zai ƙara jawo ta kusa, ba za ta yi ƙawaye a waje ba. Kai ka zama me? Ka zama ƙawarta. Tsafta na gaba daga ciki shine akwai tsaftan baki.
Musulunci ya karantar da mu wannan gurin shi ma ma'aurata idan ba su kula da shi ba, kyaman juna zai shiga ciki. Idan kyaman juna ya shiga ciki kuma, zargi da sauran abubuwa za su shigo. Idan baka aswaki, baka brush, sau da yawa za mu ga yanzu me brush muke ba aswaki muke ba. Aswakin kuma ya fi shiga lungu da sako na baki. Idan ya shiga ka goge shi kai komi, za ka fita ka yi kissing ɗin sai na dawo, za ka dawo ka yi kissing ɗin sai ka dawo, babu matsalar da za a samu a wannan gurin. Amma kana nan zanne da ita wata 2, wata 3, wata 4, duk ba ku yi kissing ba, kuma kana son auren ya yi albarka, ta ya za a yi auren ya yi albarka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana me? Yana wannan mu'amalar da iyalinsa, yana sumbatan goshinta in tana cikin damuwa, tana cikin rashin lafiya, zai sumbaci goshinta. In ana cikin farin ciki da kwanciyar hankali, zai sumbaci goshinta. In ana ba ta da lafiya, in ana cikin farin ciki, zai sumbaci bakinta. In ana son a girmama ta, za a kama hannunta a sumbaci hannunta. In ana son a kai matuƙa, sai an rungume ta, an sumbace ta. Idan aka sumbace ta, sannan a fita. Lokacin da kai haka, kai ka san ka bar sako cikin gidan, baka bar gidan redundant da duhu da kazanta da komai ba. Mai gida yanda ya yi abin nan, in ya dawo akwai me? Akwai wasu abubuwa da za su fito ba. Amma in baka da me, baka da tsafta, baka goga haƙorin, akwai matsala. Imamun Nasa'i ya fitar da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da iyalansa. Daga cikin abincin da ake ci akwai ƙashi. Idan aka zo cin ƙashin, za a tattauna ƙashin. Idan ta san bakinka da wari, ka zo ka tattauna ka miƙa mata, ba za ta ci ba. Ita kuma Aisha radiyallahu anha take cewa idan ma tana cikin al'adarta a lokacin, zai aza bakinsa a inda ta tattauna wannan ƙashin, yana aza bakinsa a nan ta tattauna, sai ta ji sanyi. Ita ma in ta haka za ta ji sanyi. Kai ne ango, kana saurare na? Ita ma za ta yi me? Ita ma za ta yi me? Ita ma za ta ji sanyi a cikin rayuwarta. Idan ka zo ka sha kunu ko ka sha kofin shayi, yanzu Malam Awwal ya zo mana da kofi, ni dai ban sha ba, amma an sha daga gida, aka tafasa, aka bashi da flask da kofi da jaka, an ratayo mishi, an zo an bashi shayi. Kai ka san an bashi sako da ya dawo gidan me kai, shi yasa bai ci abincin walima da yawa ba, dan ya je gida akwai tambaya. Duk lokacin da haka bai shiga ba, za ta ji ƙawayenta da suke waje za su yi me? Za su yi burin su zo kurinta su yi ta hira. Ya sha ruwa, ta aza bakinta, ta sha kunu, ya aza bakinsa. Ta ya za a yi a kyamaci juna? In son samu ne, in ba bincike na zamani da aka gano akwai communicable disease ba, in ta yi wanka da su, kai ma ka yi wanka da shi mana, bahon ya zama guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka da su a wannan yanayi. Wannan a tsaftan baki kenan. A tsaftan gangan jiki, a hamutanka, a kirjinka, a ko'ina, duk inda wani kazanta zai iya ɓuya a wannan gurin, ka yi ƙoƙari ka wanke wannan gurin, ka yi ƙoƙari ka aske wannan gurin, ka yi ƙoƙari da kai da ita a zanna a aske lungu da saƙo ta ko'ina. Daga cikin ni'imar da duk kuɗinka, da duk ɗaukakanka, da duk mulkinka, da duk iya bakinka, da duk iya surutunka, shine ba za ka taɓa samu wadda za ka zanna ko ku zanna taimaka aski ba. Amma in kana da aure, sai an yi maka wannan aski. Yaushe? Lokacin da kai aure. To wayannan gaɓoɓin duk a yi shi. Haka zalika tufafi, a samu a wanke yake, an sa masa turare. Shi yasa wata mata ta kamo hannun mijinta rida rida, irin masu gonan albasan nan, an yi noman rani, kafa ya yi faso, ga ƙasa, ga waye, ga warin kanamfari, ga warin tattasai, ga warin albasan a jikinsa. Ta kamo hannunsa aka zo gaban Umar ɗan Khattab. Ana zuwa sai ce: "Mali wala hadha, babu ni babu wannan. Murhu, ka umurce shi, an yi tsallika ni, ya sake ni." Sai Umar ya kalli mijin, sai ya kama wani sahabi ya ce: "Hammimhu, je a yi masa wanka." Aka je aka yi mishi wanka, aka gyara masa, aka canja masa kaya. Ya dawo, yana zuwa sai ya kama hannunta akan su wuce. Sai ta ce masa: "Ya Abdullahi, taqilla a bayna yadai amirul mu'minin. Yau bawan Allah, ka ji tsoron Allah, gaban amirul mu'minin zaka kama hannuna?" Bata gane shi ba, saboda yanzu me? Yayi wanka, yayi kyau. Amma kai ka zo da safe baka yi wanka ba, ka fita ka dawo, za ka sake fita da rana baka yi wanka ba, weekend ta zo baka sa mata hula, baka yi mata wanka, kun zanna kun yi hira a cikin gidan ba, baka yi wannan ba. Kuma bayan shekara 2, shekara 3, ka mai da ita, ka yi funnel beating ɗinta, ba gyare take ba, ƙasanta ya ware, ta haihu ƙirjinta ya gangaro, bakinta babu makilin, ta ci goro, Kuma kaga wata a waje, babanta ya saya mata gazal, ya saya mata jambaki, ya saya mata hoda, ya yi mata ɗinki fitted, komi ya fito, ka ce za ka ƙara ɗauko ta, ka zo ka ƙara halaka ta. Ka bar masu tsafta su aura mana, su je su yi. Kai tunda baka da tsafta, auren ba naka ba ne. Tsafta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ga sahabinsa yana da me, yana da ƙazanta, koransa yake daga cikin masallaci ya je ya yi wanka. Wani lokaci namijin ba shi yake da laifi ba, matar ita take da laifi. Ita ba ta me, ita ba ta umurtan mijin yayi wanka. Ɗauko singlet ɗin a wanke, zannar da shi yayi wanka. In ma bai yi ba, ɗebo ruwa ki zuba mishi ya jike cikin gida. Bai isa ya fito waje ce ga abin da ya faru ba. Me yasa? In aka ce ta zuba mishi ruwa, me yasa kika zuba mishi ruwa baya wanka? Faɗa za a ɗora mishi. To ita za ta sa me wani lokaci yayi tsafta. Akwai mazan da in suka fito waje, ba shi yake da matsala ba, ita mata ita ce bata karantar da shi yadda ake yin tsafta ba. Dole me, dole a karantar da juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta da in matan suna al'ada bai nuna musu kyama, ya karantar da su, sun karantar da kansu cewa idan mace tana al'ada akwai kayan da za ta sa a gane cewa tana al'ada. Shi yasa idan mace ta kai mace, akwai wani lokaci da za ta iya zuwa a je a yi funnel beating ɗinta, a gyara ta, a yi mata wanka, a goge dattin da yake jikinta, a sa ta cikin oven. In aka sa ta oven, akwai wani sabulu da ake yi da su kwai, da su Gift, da su Dettol, da su Septol, ruwan a naɗa shi, a niƙa shi. In aka niƙa shi a yi wankan, da an zuba ruwa a jikinta za a ga ruwa yana gangarowa kamar me, jikinta yana da yauƙi, tsabar an wanke ta. Da ka iso kusa da gurinta ba kai saka yi nesa ba, saboda me, ƙamshi take yi. Haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. Baka koya mata yadda ake tsafta ba, baka koyi yadda ake tsafta ba, dole kyamar juna ya shiga ciki. Musamman tsaftan cikin gida, shi yana ma kashe aure. Idan an bar gidan da ƙazanta, shi kuma osi ya samu gurin zama. Waye osi? Akwai shaidan. Waye osi? Akwai bera. Malam Mansur, Prof Mansur Ibrahim ya ce wani bera ya taɓa raba aure. Me ya faru? Bera yana sace kuɗin mai gida, sai ya tafi cikin rami ya ɓoye. Sai aka yi tsammanin matar ita take sata. Aka yi ta ni, aka yi ta rikice, ce wallahi sai ya sake ta. Ya sake ta, ta zo kwasan kaya. Da aka zo kwasan kaya sai aka ga bakin kuɗi, aka zaro, sai aka ga ashe rami ne. Duk kuɗin da yake tuhumar ita take sacewa, ashe ɓera ne ya sace. Me ya kawo wannan? Rashin kula da cikin gidan. Shi yasa wasu jihohi da wasu gurare in ka je, akwai turaren da da mace ta fito daga cikin wanka, za ta kafin jikinta ya bushe, za ta lulluɓe kanta, hayakin turaren da shi zai bushe jikinta, sai ta kwana jikinta yana ƙanshi. Akwai turaren da za a kunna cikin falo, akwai turaren da za a kunna cikin toilet. Ko da za a zo a haɗa wayannan, kana shigowa cikin gidan babu maganan ka je hira bayan magariba, babu maganan ka je hira bayan me, bayan isha'i. Saboda haka tsafta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na biyar da yake inganta rayuwar aure shine akwai me, shine akwai wasanni tsakanin ma'auratan. Idan aka zo bayan ta shigo cikin gida, ba itace aka baka ba, ba tunkiya aka baka ba, ita ma 'yar adam ce. Ka ɗauko ta, ka rabo ta da ƙawarta, ka rabo ta da ƙaninta, ka rabo ta da yayarta, ka rabo ta da babanta da mamanta. Akwai a cikin wayannan dangin da ƙawayen, akwai wayanda al'adarsu suna wasa da juna. Idan ta haɗu da wance, wasa za su yi. Yanzu to ita kuma wancan nan ba ta da lokacin ta shigo cikin gida balle a yi irin wannan wasannin. Yanzu waye zai yi wannan wasannin? Kai za ka yi wasan da ita. Akwai wasan da in ana ruwan sama za ka yi wannan wasan. Yanzu ana sanyi ya fara shigowa, akwai wasan da za ka yi ruwan sanyi, akwai wasan da za ka yi a falo, akwai wasan remote. Ina dokta ya ce yau ya saka mullin zami. Akwai wasan kicin, akwai ko ina. In ka ga dama za ka ƙirƙiro wasanni. Ya za ka yi wasan falo? Idan ka zo kuna zanne saman kujera, tana kwance saman dogon kujera, sai ka biyo. Ai dogon kujeran ba haka aka kawo shi ka zanna ba. In ta kwanta haka ko ka kwanta haka, ka biyo ta baya ka ɗan ciji hancinta ko ka ciji leɓenta. In ka zo ka ciza, za ta biyo ka kuyi waje. Kuna yin waje, za ka dawo gidan. A in ka dawo faɗa za a yi, ko kuwa za ta kama ka yi. Ita kuma mace ƙarfin tsiya ne da ita, da yatsanta haka sai ta kada kai, tana tura ka haka sai ta faɗi. Ban dai ce komi ba. In ka zo akwai wasan remote. Ka zo kana son ka kalli Sunna TV, ka sha sunna ka ƙoshi, ita kuma tana son ta kalli Labarina, ko ta kalli Izzar So, ko ta kalli Jamilun Jiddan, ko ta kalli, ko kuma kai baka sha sunna ba, Real Madrid da Arsenal suna wasa, Barca da Man U suna wasa, Manchester United Da Arsenal suna wasa, ana La Liga, ana Champions League, ana Premier League, ana FA Cup, ana kaza. Kana so ka kalli wasan, ita kuma ta sha Sunna, tana son ta kalli Sunna TV. Yanzu remote zai yi mai zai yi play role a nan, ko kuwa ne zai barke. In ka zo tafi ka ƙarfi, ka fi ta ƙarfi, ban dai ce komi ba. In ana ruwan sama, da an zo an fara ruwan sama, ana maganan mai ruwa ya faɗo, tura ta bakin ruwan, ka fito bakin ruwan, a yi ta yawo, a yi ta zagayawa, a yi ta yawo, a yi ta zagayawa. Ango, ina shugaba na agaji na Bodinga Local Government? Idan sanyin nan ya kama da kyau, akwai wani abu da likitoci suna ce ma incubator. Shi incubator, yaro ɗan bakwanni bai gama jin samun ɗumi da zafin da mahaifa take da shi ba, in aka haifo shi sai a sa shi cikin wannan kwalban. Malamai suka ce idan ka zo, ita gangan jikin mace ya mafi wannan kwalban ba da ɗumi. Yanzu ba ana sanyi ba, in ka zo ta je ta yi wankanta da ruwan zafi, ta male jikinta da mai, ta zo, kai ba ruwanka da bargo. Allah ya sa mu dace. Kana zuwa, wannan ɗumin da yake cikin jikinta za ga duk ya magance matsalar sanyin. Shi yasa inda ake ruwan sama ba za ka taɓa ganin mace tana gudu ba, saboda wannan ruwan ba zai bata matsala a jikinta ba. Wani asas ne take ɗaukowa, in ta dawo tana da miji, kai ka huta. In kuma ba ta da miji, ita ma ta yi ta fama. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba daga cikin wasannin shine in ka zo wasan filo, nan ma kokuwan ne. Ka tara filon duka huɗu ko biyar, ka ce kai da su za ka yi filo. Za ta zo ta ce a ba ta yadda ba. Nan ma kokuwan ne zai barke. Duk dai wasanni ne zai barke, me zai barke a wannan gurin. Saboda haka Aisha radiyallahu anha da ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wani nau'in wasan. Me nau'in wasan? Suna yin gudu, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Ahmad suka fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a je yaƙi, ku duba fa, za a je yaƙi, amma saboda ita mace ba a son a barta da tunaninta, shi yasa matan da suke zina, idan ka je matan aure ne, in ka kasa su kashi 10, kashi 9.9 duk sun rasa abubuwan nan ne a gurin mazajensu. Baka bata lokacin wasa ba, baka bata lokacin surutu ba, baka zanna kun yi hira da ita ba, ka zo ka barta cikin gida, ka bata abinci ta ta ƙoshi, kana nan ka barta da komai cikin gida, baka zo ka bata haƙinta ba. Me zai faru? Dole ta fita waje neman wani namijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Aisha suna jerawa da gudu, su sheƙa da gudu. Idan suka yi gudu ta riga shi, sai ya ce an yi home and away, yanzu an yi home, za a zo a sake away. Idan aka zo next time za a sake haɗuwa, za a sake in ya riga ta, sai a ce mai one one, haza bi haza, wannan da wancan. Me ya kawo wannan? Duk zaman ka dattijo, zaman ka shugaba, zaman ka jagora, baka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bal kana koyi ne da shi. Amma in shi zai yi haka da matarsa, min babi aula kai ka kirkiro wannan abun da kai da matarka. In ma kana ganin nan bai yi ba, ku tafi titin can na mil 10, ku sheƙa. In kuka je kuka yi gudu, ku sake yin gudu ku dawo. Kar ka banta cikin gida kamar ruwan da yake guri guda. Ruwan da yake guri guda shi yake lalacewa. Me yasa wata da rana suke yawo? Idan wata ya dawo daren 14 ko daren 15 sai ya haske, saboda ba a bar shi guri guda ba. Haka matarka, in ka ce a cikin gidan zaka bar ta, matsala ne za a samu. Ka ɗauke ta ku je yawo, ko cikin Bodinga ne, a je can a dawo, a je can a dawo, ta ga gari, baka bar ta guri guda ba. So wannan yana daga cikin wasannin da zai kwantar mata da hankali. Duk wa'ancan dangin da ta baro a waje, ta baro a cikin gida, ba za ta damu ba. Yanzu ta samu me wani wanda zai ɗauke mata me zai ɗauke mata kewa. Wasa yana jijiya ne daga cikin jijiyoyin da suke riƙe zamantakewan aure. Duk yadda shaidan ya zo ya kisna wani fitina, idan kuka saba wasa da juna, babu yadda za a samu matsala a wannan gurin. Abu na biyar da yake inganta rayuwar aure shine riƙe sirri tsakanin ma'aurata. Riƙe me? Riƙe sirri tsakanin ma'aurata. Lokacin da aka ce wance ka aure ta, kai ma ka aure ta, to yanzu sirrin kuku ne kawai, kar ka bar wannan sirrin ya fita. Shi yasa Imamul Bukhari ya fitar da hadisi a tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma ɗansa Annabi Ismail da maman Annabi Ismail. Lokacin da Annabi Ismail ya girma a garin me? A garin Makka, a inda ake ce ma Makka a yanzu. Sai ya zo, mutanen nan da suka zo suka tare a wurin, sai suka ce yaron nan ya girma, yanzu bari mu mishi aure. Aka yi musu aure. Annabi Ibrahim ya zo ziyara. Da Annabi Ibrahim ya zo ziyara, sai ya shiga gidan ɗansa.
Da ya shiga sai yake tambayan menene halin zamantakewansu na aure. Bata rufe asiri ba, ta tona asiri, suna cikin jin yunwa, kullum sai nama sai kaza, sai ta tona asiri. Da ta tona asiri, sai Annabi Ibrahim ya mata faƙul, ki ce masa wani dattijo ya zo, idan ya zo ki ce ya canza ƙofar gidan. Da Annabi Ismail ya dawo, sai ya zo yana shiga gidan, sai yake tambaya, hal zarana ahadun, akwai wanda ya ziyarce mu? Sai ta ce e, rajulu shaykhun sifatuhu kaza wa kaza, sai ta siffanta shi. Sai ya ce mata, hal ausaki bi shay'in, yayi miki wasiya da wani abu? Sai ta ce eh. Mene? Sai ce ya ce idan ka zo in faɗa maka ka canja ƙofar gidan. Sai ce zaki abi amarani an utallike, wannan babana ne ya umurce ni in sake ki. Sai ki me? Sai ya sake ta. Aka zo matar ta biyu aka yi aure, Annabi Ibrahim ya zo, sai ta yi me? Sai ta rufa musu asiri, ta girmama Annabi Ibrahim, ta gyara masa jikinsa, ta zannar da shi, ta bashi abin shi, ta bashi abin sha, ya ci ya ƙoshi. Sai ya ce mata, idan mijinki ya dawo ki ce masa ƙofar gidan ya yi daidai. Bayan mijin ya dawo, sai ya tambaye ta, sai ta ce eh, akwai dattijon da ya ziyarce mu, kuma ya ce ƙofar gidan ta yi daidai, saboda haka ya ce in ce ƙofar gidan ya yi daidai. Sai ya ce mata, wannan babana ne ya umurce ni in yi me? Ya umurce ni in riƙe ki a matsayin mata. Yanzu status ya tona zamantakewan aure. Mace kana auro ta za ta yi status da kulan da aka yi. Mace kana aurenta, duk wani abu da yake cikin gidan za ta tona asirinsa. Saboda haka akwai matsala ƙwarai da gaske. Daga cikin abu na ƙarshe na shida da yake inganta rayuwar aure shine akwai kalaman soyayya. Kar ka barta kawai ka zo a waje kana kalaman ka zo, amma ta shigo cikin gida babu wannan kalaman. Musulunci bai yadda da wannan ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana furuci, Aisha tana furuci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su nuna ma junansu maganganu na soyayya. Lokacin da ka aure ta, kana shigowa cikin gida ta yi wankan marece, tana wanka, ka hango ta tana zanne. In yar duniya ne ta yi ɗaura gaba, Malam Jamilu ya mu wannan karatu, ban san ya ake ɗaura gaba ba. In kuma yar duniyan ne ta kai matuƙa, ta sa dogon wandonta, ta matsa jikinta, ta yi wadda aka yi. In kuma sai a hankali dai ta dai wankan dai ta shigo dai. Kana zuwa ƙofar gida ka kalle ta, ka kalli gashin kai, ci ka ji gashin kanki, ga laushi kaman gemun masara, ga idanunki fari fari fat, baki baki wuluk, sai suka ba da wani kala. Da kika kalle ni sai na ji gashin jikina ya yi tsam, na ji wani natsuwa ya gangaro ni, ga wuya dogo kaman me, kaman ayaba, ga karan hanci kwance, ga haƙora jere raras kaman taurari a sararin samaniya, ga su fari fat kaman wata daren 15, haske ta ko'ina, ga waye, ga kinan tsaye, ga ƙirji, ga kuma kin dare kin baje kaman kalangu, ga ƙafafuwa a cikin high heels, kafan ya yi tsawo a ciki, kina tafiya ɗaya bayan ɗaya. Kai wallahi kin fi wata kyau, kai wallahi duk duniya, kai ka san duk duniya ba ta fi kowa kyau ba, kai ma dai kana faɗan magana ne. Abinda muka faɗa daidai Allah babu ladansa, abinda muka yi kuskuren sa Allah shafe cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Dahiru Salihu, Allah ya saka da alkhairi. Kun dai ji abin.